شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 12 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 29 ga watan 6, 2015. Za mu tashi Sura ta 93, Suratu Duha, ayoyinta 11. Wannan sura, kamar yadda ya tabbata a hadisi wanda al'imamul Bukhari da Muslim suka rawaito daga hadisin Jundub, ya ce, qalat imra'atun min Quraishin linnabi sallallahu alaihi wasallam. Wata mata daga cikin Quraishawa, kamar da ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim, tana cewa linnabi sallallahu alaihi wasallam, ma ara shaytanaka illa qad wada'aka. Bana ganin wannan shaiɗan da yake zuwan maka face yayi watsi da kai, ya fita sha'aninka. To fa nazalat, shine wannan sura ta sauka, wadduha wal layli iza saja. Wata baiwa Allah za ta musulunta. Kina so za ki shiga addinin musulunci? Kina so za ki musulunta? Ki yi magana in ji, kina so za ki musulunta? Tare da amincewarki da yardarki, ko wani ya takura miki, ya tilasta miki shiga musulunci? To me yasa kike so ki musulunta? Kina so ki musulunta dan Allah. To bari in gaya miki kalmar da ake musulunta da ita da Larabci, in fassara miki zuwa Hausa. In kin amince da ita, kin yadda da ita, kin gamsu da ita, kin kudire ta, to kin zama musulma. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda kika ce cikin harshen Larabci shi ake kira kalmar shahada, wato kalmar da amincewa da ita, da yadda da ita, da gamsuwa da ita, da aiki da ita yake mai da mutum musulmi. Abinda ta kunsa cikin harshen Hausa shine kin ce daga yau na shaida, na amince, na yadda, na gamsu, ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai Allah shi kaɗai. Kin yadda da hakan da kika faɗa? Kika ce daga yau kuma na amince Allah ya aiko Annabi Muhammadu, bawan Allah ne, manzon Allah ne, shi ya zo da musulunci, ya zo da Alkur'ani, kuma gaskiya ne, Allah ne ya turo shi. Kin yadda da haka? Da wani addini kike yi? Kika ce kuma daga yau kin amince, kin yadda cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, ɗan Maryam ne. Kin yadda da wannan?
To amincewa da wannan abubuwan, wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Amincewa da waɗannan abubuwa guda uku a matsayinki shine yanzu ya mai da ke musulma. Menene sunanki na da? Ross. Ross ko? To yanzu wani suna kina so a ci gaba da kiranki Ross? Ko kina so a canza miki wani suna irin namu da muke amfani da shi? Wane suna kike so? Maryam. Ta ce daga yau maimakon Ross a dinga kiranta da suna Maryam. Maryam ita ce mafiya Annabi Isa, sunanta ya zo Alkur'ani sau 34. Har akwai sura Alkur'ani mai suna Suratu Maryam. Da haka za mu ci gaba da kiranki Maryam Musulma. Daga wane yanki kika fito? Daga yankin Billiri kika fito? Kina yin karatu? Ba kya karatu? Ba biki sakandare ba? Kin gama secondary school? To yanzu tun da kin musulunta, iyayenki za su matsa miki ko ba za su matsa miki ba? Ba za su matsa miki don kin musulunta ba ko? To ba matsala insha Allahu, akwai 'yan kwamitin mu ɓangaren mata waɗanda suke kula da matsaloli irin wannan. So za su koya miki addinin musulunci, za su baki littattafai, za kuma su duba al'amarinki, kuma za su san yadda za su daidaita da iyayenki, kuma za a ci gaba da kula da ke ki yi karatu na zamani da na addini. Allah ya tabbatar da mu da ke a cikin addinin musulunci. 'Yan kwamiti ɓangaren mata, aiki ya same ku. Ku koya ma Maryam addinin musulunci da duk abin da ya kamata. Allah ya sa mu dace. وروى البخاري ومسلم في الصحيحين من حديث جندب قال: قالت امرأة من قريش للنبي صلى الله عليه وسلم: ما أرى شيطانك إلا قد ودأك، فنزلت: والضحى والليل إذا سجى. جندب هو ابن سفيان، والمرأة يقال لها أم جميل امرأة أبي لهب. Wato bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Waɗannan ayoyi guda biyar da su aka fara annabta. Kun ga ashe annabta ɗumbin ilimi ce. Annabta ilimi ce. Addinin musulunci gaba ɗayansa iƙira'a ne. A yi karatu shine musulunci. Addinin ilimi ne, addinin karatu ne, addinin bincike ne. Wannan addinin bai yadda da rashin ilimi ba, bai yadda da jahilci ba, saboda farkon wahayi iƙira'a. Sannan bai yadda da zaman banza ba. Wahayi na biyu da ya biyo baya sai aka saukar da aya shida. Bayan an saukar da aya biyar akan ilimi, sai aka saukar da aya shida akan tauhidi da wa'azi da karantarwa da tarbiyya da tsafta. Allah ta'ala ce: ya ayyuhal muddassir qum, qum, tashi, fa anzir, kai wa'azi, wa rabbaka fakabbir, ka girmama Allah cikin tauhidin rububiyya wal uluhiyya wal asma'i was sifati, wa siyabaka fadahhir, ka tsarkake tufanka, wanda ya hada da tsarkake jikinka, da tsarkake gurinka, da tsarkake zuciyarka, da tsarkake gabanka gaba ɗaya. Duka waɗannan ka tsarkake su. War rujza fahjur, gumaka ka nisance su, wanda ya hada shirka da bid'a da kafirci da munafunci da duk wani nau'i na saban Allah babba ko ƙarami. Wala tamnun tastaksir, kada ka yi kyauta kana neman a ƙara maka. Wali rabbika fasbir, saboda Allah kai haƙuri. Duk abin da za a yi maka saboda Allah to ka jure kai haƙuri. Fa innaka bi a'yunina, a wani gurin Allah ya ce muna kallon ka, muna kiwon ka, muna kare ka, muna baka taimako. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى.
ووجدك عائلا فأغنى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan sura tana cikin surori kamar da muka yi bayani guda 15 wanda Allah ta'ala ya buɗe su biwawil qasmi, wato da shaidar rantsuwa. Kuma kamar yadda muka faɗa, Allah shi yana da iko ya rantse da abin da ya ga dama, ko ya rantse da kansa, an samu gurare 10 cikin Alkur'ani, ko ya rantse da sifarsa, ko kuma ya rantse da wato halittarsa. Wannan Allah shi yana da iko ya yi wannan. Amma mu bayan Allah, halittun Allah, ba mu da iko mu rantse da kowa sai Allah. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Wanda duk zai yi rantsuwa sai dai ya rantse da Allah ko ya ja bakinsa ya shiru. Man halafa bi ghairillah faqad ashrak. Wanda yake rantsuwa da wani Allah to ya aikata shirka. So da haka sai mu kiyaye bakinmu. To Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka faɗa, duk inda rantsuwa take takan zo da rukunanta guda biyar. Na farko adatul qasmi, ko a ce tallahi ko wallahi ko billahi, wanda su ake kira adatul qasmi. Na biyu almuqsim, wanda zai yi rantsuwar, a nan shine Allah subhanahu wata'ala. Sannan almuqsamu bihi, abin da za a yi rantsuwan da shi a nan abu biyu ne, akwai duha akwai layl. Allah ya rantse da hantsi, ya rantse da dare. Sannan akwai almuqsamu alaihi, abin da za a yi rantsuwan a kansa, wanda muke kira jawabul qasmi. Sannan kuma akwai abin da ake kira almuqsamu lahu, wanda za a wa rantsuwar. Sannan akwai kuma wato hikimomin da ke cikin yin wannan rantsuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadduha, Allah ya rantse da hantsi. Hantsi wannan shine guri na biyu da Allah ya rantse da hantsi. Can ya ce wa shamsi wa duhaha, Allah ya rantse da rana da kuma hantsin rana din, wato haskenta kenan. Nan kuma Allah ya ce wadduha, Allah ya rantse da hantsi. Hantsi a nan an masa fassara guda huɗu. Malamai sun ce dau'un nahari, wato wannan haske na rana lokacin da rana ta ɗaga. Hamma akwai sallah da muke kiranta salatu duha, sallar hantsi, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kwadaitar ya kuma zaburar, ya nuna mana mahimmancinta, ko da raka'a biyu ne mutum ya yi wannan sallah ta hantsi. Ya zo kuma hadisi sahihi shi ma, wanda duk yayi sallah raka'a huɗu a farkon dare, a farkon rana kai lokacin hantsi, Allah zai ba shi kariya har zuwa faduwar rana. Sannan ya zo ana iya yin raka'a shida. Ya zo a hadisin fatahu Makka, annabi ya yi raka'a takwas. Ya zo a wani hadisi ma annabi ya yi raka'a 12 da hantsi. Amma an ce wannan ranko ne na sallar dare da bai samu daman yi ba 11, sai mai da ita 12 ya yi ta da hantsi, saboda ba a wutiri da rana. Kenan wannan sallah ta hantsi tana cikin nafilfili masu mahimmanci. To Allah ya rantse da hantsi saboda shine farkon rana. Wallaili, sannan Allah ya rantse da dare. Kun ga an haɗa rantsuwa da lokacin guda biyu kenan. Shine Allah ta'ala ce wallaili iza saja. Malam Mujahid ne ya ce dau'un nahar shi ake kira duha. Na biyu sadarun nahari, farkon fitowar rana wanda ake kiransa ishraq, in ji Malam Qatada. Na uku awwalu sa'atin minan nahari iza tarahalat shamsu, idan rana ta taso ta ɗago, in ji Malam Suddi da Muqatil. Na huɗu annaharu kulluhu, dukkan rana daga hantsin har faɗuwarta da ana iya kiransa duha, ana kiransa duha. To Allah ya rantse da wato wuni gaba ɗayansa kenan in an ɗauki wannan fassarar. Wallaili iza saja, sannan Allah ya rantse da dare iza saja, idan ya lulluɓe halittu. Ba a faɗi abin da ya lulluɓe a nan ba, amma a wasu guraren Allah ya ce wallaili iz adbar, wallaili iza as'as, wallaili iza yas, wallaili iza yaghshaha, wallaili iza yaghsha, wallaili iza saja, wallaili wa ma wasaqa. Gurare bakwai kenan da Allah ya rantse da dare a yanayi daban-daban. To saja a nan an masa fassarori guda biyar. Ana nufin wallaili iza saja, da kuma dare idan yayi duhu, bi ma'ana azlama, da dare idan yayi duhu.
Na biyu, zahaba, idan dare ya tafi, ma'anarsa wallaili iza saja, Allah ya rantse da dare idan daren ya tafi, wato ya tsala kenan. An ruwaito waɗannan fassarori guda biyu daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma. Na uku, wallaili iza saja, ai wallaili iza aqbala, da dare idan ya fuskanto, wato farkon daren kenan, kamar lokacin shan ruwa, Jimalan Sa'id bin Jubair. Na huɗu, wallaili iza saja, da dare idan sakana, ya nutsu, wato nutsuwar dare, ya tsala kenan, kowa ya kwanta yana bacci yana munshari, jimalan Ata'u da Ikrimatu da Ibnu Zaid. Da haka kenan sakana a nan yana fin istaqarra zalamuhu, idan duhunsa ya kwanta, ko kuma saja bi ma'ana azlama wa rakada fi tuluhi, idan dare yayi duhu ya kuma kwanta ya lafa a cikin tsawonsa. Ana cewa baharun sajin, idan teku ya lafa baya ta da kumfa, sai a ce baharun sajin. Ana cewa walailun sajin iza rakada wa azlama, idan ya kwanta yayi duhu. Rakada bi ma'ana sakana. Mala Abu Ubaida ce yuqalu lailatun sajiya, ana cewa dare nitsatsiya, kwantacciya, wa sakinatun kenan, wa shakira. Mala Hadi ya ce ya habbazal qamra'u wal lailu saji wa turuqun mithlu mula'in nasaj. Ma'ana habbazal qamra'u wal lailu saj, da dare idan ya lafa. Mala Ibn Qutayba ya ce saja bi ma'ana sakana, idan dare ya lafa ya kwanta, kowa ya samu inda zai kwanta, masu shiga kogo sun shiga, masu shiga rami sun shiga, masu shiga sheƙa sun shiga, masu shiga bukka sun shiga, masu shiga shago sun shiga, masu shiga gareji sun shiga, masu shiga sitting room da AC da katifa da gado sun shiga, masu lulluɓa da buhu su tada kai da garwa su ma sun shiga makwancinsu. Ka san dare wani kakkaso ka ga makwancinsa, gashi malam fes-fes da safe, amma an ka shiga kaga fulansa, to kayan wanki ne yake ɗaura kafa wandonsa ɗaya, sai ya tuttura kayan a ciki, sai ya ɗaura ɗayan, to sai a tada kai da shi, to shine fulansa. In ko ka ga riga fulan, wato ko takalminka ba za ka goge da ita ba, amma in ya fito ya fara zazzara ido, sai ka ɗauka duk garin nan ba mai tsafta da kwalliya irinsa. To waɗannan su ma an sun tafi makwancinsu, sun tafi mabarcinsu, sun yi bacci. To sai a ce wallaili iza saja, da dare idan ya ja shimfiɗa ya lulluɓe mutane. Na biyu, a wallailu iza saja ai sakanal khalqu fihi, idan dukkan halittu kowa ya samu inda zai makale, inda zai kwanta, inda zai huta, dare ya tsala kenan, ana cewa dare ya tsala ko dare ya yi dare. Na biyar, imtadda zalamuhu, wallaili iza saja, idan duhunsa ya yi tsawo, wato ya doshi can cikin gari. To wannan rantsuwa guda biyu, malamai suka ce tana ta'alluki da abin da aka yi rantsuwan saboda shi, domin abin da wannan kafira take cewa Allah ta'ala ya yi watsi da annabinsa saboda an ɗan kwana biyu ba a yi wahayi ba, sai suka yi amfani da wannan damar. Ka san shi ɗan adam duk inda ya ga wata ‘yar dama sai ya fassara ko ya faɗi abin da yake so na san ransa. To shine sai Allah ta'ala ya ba da amsa cewa ma wadda aka, wannan shine jawabul qasami, ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Allah mahaliccinka bai yi ban kwana da kai ba. In an fassara shi da tashdidid dali, ma wadda aka min at-tawdi'i, a ce astawdi'ukumullah, ina ban kwana da ku. To Allah bai yi ban kwana da kai ba. In an ce ma wada aka, bai yi watsi da kai ba, fassara biyu ce, kamar yadda kalmar ma za ta iya ɗaukar ma'ana biyu. Wada aka, idan ya watsi da kai ya fita sha'aninka. Wadda aka, idan ya ban kwana da kai, wato abin nan ba za ku sake haɗuwa ba. Ma wadda aka rabbuka, Allah mahaliccinka. Sai Allah ya fito da siffar rububiyya domin ya nuna har yanzu dai shi ne ya halicci annabi, shi yake kula da annabi, shi yake renonsa, shi yake kiyaye shi, shi yake kare shi, babu abin da zai same shi. Yasa kalmar rabbu ta fito, rububiyya khassatul khassa, domin Allah yana cewa rabbul alamin, mahaliccin talikai gaba ɗaya. Yana cewa rabbi Musa wa Harun, kuma yana cewa rabbi wa rabbuka Allah. Saboda haka a nan rabb, ma wadda aka rabbuka, war rabbu shine rububiyya. Rububiyya fassararsa shine ifradullahi ta'ala bil khalqi wal mulki wat tadbir. Allah shi kadai ya kadaita da yin halitta, shi kadai ya kadaita da mallaka halitta.
Shi kaɗai ya kaɗaita da gudanar da halitta. Waɗannan abubuwan guda uku aikin Allah ne shi kaɗai. Ce sai ce ma wadda aka rabbuka, Allah mahaliccinka bai yi watsi da kai ba, wa ma ƙala, bai kuma kyamace ka ko ya ƙi ka ko ya yi fushi da kai ba. Wancan abu da ya faru hikima ce ta Allah. Wa qur'anan faraqanahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Saukar da Qur'ani kaɗan kaɗan, a samu rata tsakanin wata sauka mai tsawo ko kuma rata gajeriya, wannan wata hikima ce ta Allah domin Qur'ani ya dinga sauka kaɗan kaɗan, ana riƙewa, ana haddacewa, ana fahimta, ana aiki. Har tsawon shekara 23 Qur'ani yayi yana sauka. Wannan hikima ce ta Allah. Dan an samu fatara ko an samu rata, sawa'un doguwa ce ko gajeriya, wannan ba yana nufin cewa an samu wani wato abin nan a alaƙa ce ta ɓaci ba tsakanin mai saukar da wahayin da wanda ake saukarwa ba. Shi yasa ya kore waɗannan biyun, a taudi wal qala. Ƙila ana cewa ƙila ko a ce ƙala, duk yana nufin ƙiyayya da watsi da mutum. To Allah bai maka ɗayan biyun nan ba. Sannan Allah ya ƙara tabbatarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama darajarsa da girmansa da ikonsa, ya ce walal akhiratu khairun laka min al'ula. Allah ta'ala ce tabbas lahira khairun laka, ta fi maka alheri, min al'ula, daga ta farko, ita ce duniya. Abinda Allah ya tanada wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na darajoji, na girma, na matsayi, na ƙasaita, na burin ƙasa, na kwarjini, na nuna isa, na taƙama, duk Allah ya tanada wa Annabi ninkin ba ninkin a lahira sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa khairun a nan ya zo ne ala wazani af'al, wanda dama ita khairun akan iya cire alif ɗinta, ba za a ce akhayaru ba, saboda min ɗin ya nuna haka. Kuma khairun takan zo masdar, takan zo kuma ala wazani af'al. Ma'ana Allah ya bashi duniya, to amma lahira da Allah ya bashi tafi duniyar. Darajar da Allah ya masa a lahira ta zama ninkin ba ninkin fiye da wannan a duniya. A cikin halitta Allah kam babu wanda ya samu matsayi, ya samu daraja, ya samu girma kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya bashi jamala da kamala, ya bashi cika a cikin halayensa, ya bashi cika a cikin siffofinsa, ya bashi ƙaye a cikin halittarsa, ya bashi ƙaye a cikin siffofinsa. Ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u. Ba ai kamar Ahmadu ba sallallahu alaihi wasallam, ko ba za a taɓa yin kamarsa ba. Haramun alal ayyamu ijadu ila ijadu shibhihi. Babu wata rana da za ta zo wacce za a sami ko a haifi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haramun alal aba'i iladu shibhihi. Haihuwar kamarsa ya haramta akan kowace mata da mijinta. Babu wata uwa da za ta tsuguna ta haifi ɗa mai daraja, mai kima, mai mutunci, mai girma kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ta'ala ya ce walal akhiratu khairun laka min al-ula. Shi yasa ake ce mana na Aisha radiyallahu anha, mali walid dunya, ma ana fi dunya illa karakibin istazalla tahta shajara thumma rahat wa tarakaha. Yace ina ni ina duniya, misali na a duniya kamar matafiyi ne wanda ya samu kansa a gindin wata bishiya, ya zauna ya huta, daga nan kuma ya ɗauki kayansa ya yi gaba. Wala saufa, darajojin da Annabi Allah ya ƙara wa Annabi, ya ce wala saufa, da sannu, yu'tika rabbuka, Allah mahaliccinka zai ta baka, zai ta baka, zai ta baka, fatarda, har sai ka yarda, har sai ka yarda. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana awwalu shafi wa awwalu mushaffa wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu. Ni ne farkon mai neman ceto, ni ne farkon wanda za a ba ceto, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsagewa. Annabi Adamu da dukkan zuriyarsa suna ƙarƙashin tuta ta ranar alkiyama. Ya ce zan je gaban Allah sai na faɗi ne sujjada, sai Allah ya ce irfa ra'asaka wasal tu'ta washfa tushaffa. Ka ɗago kanka, ka tambayi a baka, nemi ceto a yi maka sallallahu alaihi wasallam. Bayan an je wajen Annabi Adam, an je wajen Annabi Ibrahim, an je wajen Annabi Musa, an je wajen Annabi Isa, Duk waɗannan sun ce a'a, a tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, wa yahdiyaka siratan mustaqima. Shine Allah ta'ala ya ce, aka ce to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to in ku an bashi wannan damar, to in ka ga mutum a cikin al'ummarsa ya shiga wuta sai mugun taɓaɓɓe. Shi yasa za a bashi a shafa'atul kubra, za a bashi babban ceto wanda Allah yaddama ya saurari mutane ya yi hisabi ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi wannan damar. Shine ash-shafa'atul kubra, ata an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. To shine za a ce an bashi mutum 70,000 su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Ba ma za a auna aikin su ba, ba za a yi musu wahalar da su ba, kawai su wuce aljanna. To aka ce sai aka ƙara masa 70,000 sau 70,000 ko sau 70. Sau 70,000 yana nufin biliyan 4 da miliyan 9 waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ko bincike ba. Wannan shine a shafa'atul kubra. Allah ya sa muna da kujera a ciki. Sannan akwai ceto na shiga aljanna. Ita kanta ka tafi aljanna ba fa za a buɗe maka ba in ka je. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kwankwasa, fa yaqulu al-khazinu man anta, fa aqulu ana Muhammad, fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka. In Annabi ya kwankwasa, mai tsaron aljanna zai ce waye? Sai ce Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce kai aka wa umarni in buɗe ba, da wani ya zo gabaninka ba za a buɗe masa ba. Sannan sai a buɗe a shiga aljanna. Kaga ceto na biyu kenan. Don an shiga aljannar akwai waɗanda za a ɗaga darajarsu, a ƙasa ya kamata su zauna aljanna, amma sai a ɗaga darajarsu su koma sama saboda ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi. Wannan ceto ne na ƙarin daraja a cikin aljanna. Sannan akwai ceton waɗanda da wuta za su tafi, sai a ba da cetonsu a fasa shigar da su wuta a kawo su aljanna. Akwai kuma ceton wanda sun riga sun shiga wutar, an fara musu azaba, sannan a zo a nemi ceto a fito da su daga wutar. Sannan akwai ceton wanda suna wutar, amma sai a nemi ceton to a rage musu azabar, a rage musu azabar. Saboda haka duk wannan shafa'a ce hawa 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 wanda Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka Allah ya ce zai ta baka, wato sai ka yarda, sai ka gamsu. Ai Malam Ata'u ya ce khairul laka min ad-dunya. Wa qala ghayru allazi laka fil akhirati a'zamu mimma a'taka min karamati ad-dunya. Abinda Allah ya maka tanadi a lahira shine mafi girma daga darajar da ya baka wanda ake gani a duniya. Wala sawfa yu'tika fil akhirati min alkhairi fatarada bima tu'da. Zaka yarda da abin da za a baka. Malam Hassan ya ce hiya shafa'atu fi ummatihi hatta yarda. Shine ceton da za a bashi a cikin al'ummansa har sai ya gamsu tukunna. Sannan akwai ruwaya da ta zo cewa urda ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ma yuftahu ala ummati min ba'dihi kafran kafran. An bijirawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama budin da za a wa al'ummarsa labule bayan labule, fa surra bizalika. Sai Annabi ya farin ciki da irin wannan daraja da Allah ya bashi. Fa anzalallahu azza wa jal walal akhiratu khairun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. To sai Allah kuma ya lissafo wasu abubuwa guda uku da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace alam yajidka yatiman, shin Allah subhanahu wa ta'ala ba ya same ka maraya ba? Ai ja'ala laka ma'awan iz dammaka ila ammika, lokacin da Allah ya tattaro ka zuwa ga amminka Abi Talib, faka fakal ma'unata, ya wadatar da kai gabarin nauye-nauyen rayuwa. Ko ja'ala laka ma'awan li nafsika aganaka bihi an kafalata Abi Talib. Allah ta'ala ya baka wadatar zuci, ya baka wadata ta fili, ya baka duk abin da ake kira wadata. To Allah yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan. Shi sa ce alam yajidka yatiman fa'awa, Allah ba ya same ka maraya ba, ya taro ka, ya tattaro ka, ya tsare ka, ya kiyaye ka, ya ɗaukaka ka, ya mutunta ka, ya darajta ka. Wannan daraja fa'awa ɗin nan ƙarshen daraja kenan. Allah ya ce da kansa ya kiwon Annabi, ya renan Annabi, ya tsare Annabi, ya kuma ɗauki nauyinsa sallallahu alaihi wasallama. Wa wajadaka dallan, kuma ya same ka ba ka da shari'a. Shine ma'anan dallan a nan.
Kada ka fassara dallan da batacce, domin bata iri biyu ne, akwai hissi, akwai ma'anawi. Ma'anawi shine ka bata ka ba addini, to kaga addinin ma bai zo ba, balle a ce an bata an bashi. Da haka ba za a fassara wannan da bata ba, sai dai a fassara shi da babu shari'a a lokacin, sai Allah ya shiryar da kai ko ya ba wannan shari'a din. Shine ya ce fahada, fahada ka wahada bika, ya baka shari'a kuma ya shiryar da mutane da kai. Yace wa innaka latahdi ila siratul mustaqim, kai mai shiryarwa ne zuwa tafarki madaidaici. Malamai sun kasa hidaya zuwa kashi huɗu. Akwai alhidaya alkauniya, akwai alhidaya ash-shar'iyya. Alhidaya alkauniya iri biyu ce. Akwai hidaya al'amma al-mutlaqa ash-shamila. Qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wannan hidaya ce kauniya, yadda Allah ya tsara ma kowace halitta yadda za ta gudanar da rayuwarta wajen ci da sha da haihuwa da noma da kiwo da tsarin rayuwa. Duk wannan kowace dabba, kowane ƙwaro, kowane tsuntsu, na gida da na dawa, na ruwa da na tudu, akwai yadda yake gudanar da rayuwarsa, akwai yadda yake haihuwa, akwai yadda yake kwai, akwai yadda yake reno, akwai yadda yake farauta, akwai yadda yake kare kansa in an kawo masa farmaki. To wannan shine hidaya alkauniya. Sannan kuma akwai hidaya hidayatut tawfiq wal ilham, wanda Allah ne kadai yake yi. Laisa alayka hudahu, man yahdillah fa huwa almuhtadi. Wanda Allah ya shiryar da shi, ma'ana ya masa mawafaka, ya kimsa masa musulunci, to shi kadai ne zai shiryu. In ba haka ba za ka iya shiryar da mutum ba. Akwai kuma hidaya, hidayatul bayani wad dilala, hidaya ta yi wa mutum bayanin shiriya din da kuma ɗora shi akan hanyar da zai biya samu tsira. Wannan ita ce aka fassara ta da wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai mai shiryawa ne zuwa ga tafarki madaidaici. Akwai kuma hidaya ila aljannati wa ila nar. Alhamdulillahi allazi hadana li haza. Yan aljanna bayan sun shiga aljanna, duk abin da aka gaya musu na ni'ima sun gan shi, sun ci, sun more, sun yi nak, sai ce alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kaga wannan shiriya zuwa ga shiga aljanna. To su ma yan wuta, wa huɗu ila siratil jahim, ku shiryar da su zuwa ga tafarkin wato wuta. Hanyar wutan ma ai ba su sani ba, sai an musu jagoranci an kai su inda za su shiga cikin wuta din. Shine Allah ta'ala ya faɗi wannan. Da haka alam yajidika yatiman, wato wannan maraici na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya taso, mahaifinsa Abdullahi da mahaifiyarsa Amina. Mahaifinsa Abdullahi ya rasu tun kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine kauli rajihi. Sannan mahaifiyarsa bayan ya shekara 6 Allah ya mata rasuwa. Da haka sai ya zama cikakken maraya ta gaba ta baya. Domin an ce maraici ga mutum shine ya rasa uba, domin babanka shi zai ɗauki nauyinka, ya ɗauki nauyin babarka. To idan mai gida ya mutu, to ita kanta babar taka ai ta zama mai kama da mareniyar, don ba mai bata ci da sha da sutura da magani da sauransu. Don haka uba in ya rasu to shine maraici ga mutum, domin uwa ba abin da za ta iya. To shi kuma dabba idan uwa ta mutu, ga dabba waɗannan rago da tinkiya da waye, in uwa ta mutu shi kuma ya shiga maraici. So da shi nono yake sha, ku kuma rago ba shi da nono, dan akuya baya ba da nono sai dai ya tafiyarsa. To saboda haka shi ga uwarsa ne aka fi maraici. Shi kuma tsuntsu tun da ba nono ake ba shi ba, ɗura ake masa, shi kuma sai ya rasa uwa da uba yake zama maraya, saboda uwa tana ɗura, uba ma yana ɗura. Da haka suka ce maraici ga tsuntsu ya rasa uwa da uba, maraici ga dabba ta rasa uwa, maraici ga mutum ya rasa uba. To in ka rasa biyun, to maraicin ya zama ta fuska biyu kenan. Ka rasa uwa maraici ne, ka rasa uba ma maraici ne. Saboda haka wannan shine cikakken maraya. To da haka Allah ta'ala shi ya fara kiwon maraya, shi ya fara kula da maraya, ya ce fa'awa. Ashe wanda ya kula da maraya, ya ɗauki nauyin maraya, ya taimaka wa maraya, to wannan ya yi aikin da Allah ya ma ya yi, kuma ya yi aikin da Allah yake so. Tunda Allah a ce alam yajidka yatiman fa'awa, fa'awa ka kenan, Allah shi ya tattaro ka, ya ɗauki nauyinka, ya ɗauki renonka, ya kula da rayuwarka baki ɗaya. Wa wajadaka dallan fahada, ya same ka baka da shari'a sai ya baka shari'a ɗin. Ai dallan an ma'alimin nubuwa, fassara shi da magabata suka yi gurin nan.
An same ka wato babu alama annabta, ma'ana ba a fare maka wahayi an bayyana maka cewa ka bayyana kai annabi ba ne. Wa ahkamu shari'a fahadaka ilaiha, sai Allah ya shiryar da kai zuwa ga wannan. Qala hul jumhuru, wannan mafi yawan malaman tafsiri akan wannan suka tafi, minhum al-Hasan wa Dhahhak. Na biyu, annahu dalla wa huwa sabiyun sagirun fi shi'ab Makka. Wai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya, sai ya zama a cikin unguwannin Makka, ya bata a cikin unguwannin Makka. Faraddahu Allahu ila jaddihi Abdul Muttalib. Domin ana cewa aiza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid. Kaga dalalna shine asalin luga, idan abu aka neme shi aka rasa. Kana cewa kwabo na ya bata, ko silai na ya bata, ko yaro na ya bata. In an ce yaro ya bata, me ake nufi? Ya bata ga barin shari'a ko ya bace wa hanyar zuwa gida? Ya bace wa hanyar zuwa gida. Kaga wannan lugatan kenan, wanda suke cewa inna abana lafi dalalin mubin. Da an ce da suna nufin Annabi Yaquba ya zama batacce, da duk sun zama kafirai. Da suka ce inna abana lafi dalalin mubin, suna nufin babanmu ya zurfafa wajen soyayya ga Annabi Yusuf, ba wai ya bata ya bar hanya ba. Za ka kaka fassara wannan da wannan. Can ma da yake cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin. Wa ana min ad-dallin, ya nan Musa ke nufi? Lokacin ban san abun ba. Wa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalina. Da haka waɗannan guraren guda uku, da can da suka ce inna abana lafi dalalin mubin, ƴaƴan Annabi Yaqub suka ce babanmu fi dalalin mubin, ba za ka fassara shi da bata ba. Da Annabi Musa ya ce fa'altuha izan wa ana min ad-dallin, ba za ka fassara shi da bata ba. Nan da ya ce wa wajadaka dallan fahada, shi ba za ka fassara shi da bata ga barin shari'a ba, sai dai a ɗauki wata ma'anar daban. Na uku, annahu lamma kharaja ma a Maisara gulam Khadija akhadha Iblis bi zimami naqatihi fa'adala bihi an at-tariqi, faja'a Jibrilu fanafakha Iblisa nafkhatan waqa'a minha ila al-habashati. Wai lokacin da suka tafi kasuwanci da shi da Maisara yaron Khadija, sai taguwarsa, tunda bai taɓa zuwa gurin ba, karo na biyu kenan da ya je. Saboda haka sai ya zama washe ɗan ya kama ragamar taguwarsa ya yi kwana da ita. Jibril ya zo ya kamo ragama ya da shi kan hanya, da ya busa shaidan, da ya dinga tafiya a sama, ya dinga tafiya a sama, sai da aka nemi inda yake rasa. To wannan an ce wannan shi ma dai kaji wannan kawai faɗa ce. To sannan na huɗu, annal ma'ana wa wajadaka fi qaumin dullalin, ya same ka a cikin mutane batattu, fahadaka littauhid wan nubuwati, sai ya nuna maka tauhidi da annabta domin ka karantar da su. Na biyar, wa wajadaka nasiyan, ya same ka wato kamanta, fahadaka ila zikiri, sai ya nuna maka kamar da Allah ya ce in an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. An tadilla, ya zaka fassara wannan? An tansa, in ta manta sai ɗaya ta tuna mata. Amma kaga dalla sai aka fassara shi da ma'anar nisyan, dan ba za a ce in ta ɓata ba ɗaya ta nuna mata ba, saboda muƙabilin sa ma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Ya duba a nan dal yana nufin nisyan kenan. Na shida, wa wajadaka khamilan, ya same ka ba wanda ya san ka, ba wanda ya fahimci darajarka da kimarka da girmanka. La tuzkaru wa la tu'rafu, ba ambatanka a duniya, ba a sanar da kai. Fahadan nasa ilayka hatta arafuka, Allah ya nuna wa mutane kai har suka san ka, suka gane ka, suka fahimci matsayi da daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Na uku, Allah ya ce wa wajadaka a'ilan, Allah ya same ka baka da hali, baka da wadata, baka da arziki, arziki irin na kuɗi. Malam Abu Ubaida ya ce ai za faƙarin, ana cewa ma yajril faqiru mata ginahu wa ma yajril ganiyu mata ya'ilu. Ana cewa a'ala idza kasara iyaluhu, ana cewa a'ala idan ya tsiyace. Zalika adna alla ta'ulu. Mutum ya mace ɗaya to shi ne ba zai tara iyali da yawa ba a fassara ta farko. Ko zalika adna alla ta'ulu, idan mutum yana da mace ɗaya to ba zai talauci ba. Dalili shine abin da yake kashewa bai da yawa. Mataka ɗaya ko da kaza da zabi da agwagi da talatalo da ɗan shila sai ka ciyar da ita, kullum za ta ci ɗan shila ba matsala. Amma suka kai huɗu fa, ɗan shila huɗu kenan, kaza huɗu, kaga abin da nauyi. Saboda haka ne Allah ya ce kakka ƙara aure sai ka shirya, Sai kaga cewa za ka iya riƙe fiye da ɗaya. Ko fankihu ma qaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu, in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, fa wahida. Allah ya ce to tsaya a ɗaya. Haka akwai mijin mace ɗaya ya tsaya a nan, akwai mijin mace biyu ya tsaya a nan, akwai mijin mace uku ya tsaya a nan, akwai na mace huɗu ya tsaya a nan. Akwai ma wanda ma shi nan shago ya kamata ya ta zamansa a nan, a ta kawo masa kunu a gani da kokon azumi. Shine Allah ya ce ailan ay yaftaqir. Qala Ibn Qutayba al-ailu al-faqir, al-ailu ana nufin talaka. Wai kana lahu iyal, wanda yake da iyali ma, in lam yakun yuqalu ala ar-rajulu idza iftaqara wa a'ala idza kasura iyaluhu. Ana cewa ala idan mutum ya tsiyace ya talauce, kuma ana cewa a'ala idza kasura iyaluhu in yana da iyali da yawa, wato nauyi ya hau kansa. Fa agana, sai Allah ya wadatar da kai, ai ardaka bima a'taka min rizqi. Domin wadata iri biyu ce, akwai wadatar zuci, akwai wadatar fili. To duka biyun Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kuke gani Annabi fa mai kuɗi ne fa, mai arziki ne, baya riƙe kuɗin ne. Kuma da kuna bayarwa ba zai taru ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama za a tara kuɗi kamar cikin masallacin nan, amma kafin gari ya waye sun ƙare. Saboda shi baya cewa a'a, in ka zo nema baya cewa a'a. Huwa al-bahru min ayyin nawahi ataitahu, falijjatuhu al-ma'ruf wal birru sahilu. Idza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka'annaka tu'tihi allazi huwa sa'ilu. Idan ka samu manzo Allah kullum murmushi yake, kullum dariya yake, kullum fara'a yake yi, kullum murna yake yi da mai zuwa ya tambaye shi. Shi teku ne, kogi ne, duk ta inda suka zo masa akwai abin ɗiba. Sallallahu alaihi wasallama. In ma ka zo abin ya ƙare sai ya ce to na ɗau bashi zan baka. Har Sayyidina Umar yake cewa ya Rasulullah, in ya ƙare ka ce musu ya ƙare mana. Ya ce a'a, ai baki na bai iya ya ƙare ba, baki na bai iya babu ba. In dai zaka tambaya to za a samu abin da za a baka, sai dai in kai ka haƙura. Iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka'annaka tu'tihi allazi huwa sa'ilu. Idza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Idan ya rasa abin da zai baka sai ransa, zai iya ɗaukar ransa ya baka, sai dai kai ka ce na ban maka. Falyattaqillaha sa'ilu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa wajen kyauta, wajen alheri. Saboda haka za a tara abincin shekara amma ba zai shekara ba, ko kwana baya yi. Matansa da suke cewa muna wata 3 mu ɗora abinci ba, ba don babu ba ne, bayarwa ake, isar ne. A gidan Annabi an yanka rago fa, amma karfata ce ta rage a gidan, duk an fita da shi waje. Ya ce wa Nana Aisha, ina ragonmu da muka yanka ɗazu? Ta ce duk an raba saura karfata. Ya ce Allahu akbar, muna da cikakken rago a lahira babu karfata. Da haka shi wadata, wadata ba wai ka riƙe ba, ka bayar, ka ciyar, kai kyauta, kai alheri, ka sada zumunta, ka kyautata, shine musulunci. Ba tarawa da ɓoyewa ba. In tarawa da ɓoyewa ne, ai wani ba zai fi wani daraja ba. Ciyarwa, bayarwa, alheri, kyauta. Yas'alunaka ma za yunfiqun. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Ku ciyar da iyayenku, ku ciyar da 'ya'yanku, ku ciyar da matanku, ku ciyar da danginku, ku ciyar da marayu, ku ciyar da talakawa, ku taimaka wa matafiyi da ya rasa guziri. Shine amfanin kuɗi. Su suna ga ba da kuɗi shine daraja, ba riƙe shi ba. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kuɗi amma bayarwa yake yi, baya bari su taru. Da an zo sai a ce a bayar. Nana Khadija ai mai arziki ce, mawadaciya ce, buloniya ce, amma ta sallama kuɗin a hannun Annabi ta ce kashe su a tafarkin Allah. Annabi ya kashe su. Sai da na Abubakar malti buloniya ne, amma da ya fara kyauta sai da suka ƙare. To haka musulunci shi a wurinsa bayarwa shine daraja, ba tarawa da ajiyewa ba. Da haka da Allah ta'ala ce a wa wajadaka a'ilan fa aghna, ma'anar biyu ce, ya baka wadatar zuci, in baka da shi baka da damuwa, sannan kuma ya baka wadata ta fili, shine duk abin da ka samu kana taimaka mutane da shi. Aka ce wai fa aghna ka bi mali Khadija an Abi Talibin. To sai Allah ya bashi dokoki guda uku. Bayan Allah ya faɗi waɗannan darajoji, fahada, Fa'aghna, fa'awa, fahada, fa'aghna. Waɗannan ayyuka ne guda uku da Allah yau manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai kuma ya bashi dokoki guda uku, yace me?
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to fa ammal yatima, kun ji ya ce alam yajidika yatiman, kai ya same ka maraya sai ya ɗauki nauyinka. To sai ce fa ammal yatima fala taqhar, da haka kai ma kakka wulaƙanta maraya, kakka rinjaye shi. Yadda Allah ya yi maka to kai ma kai. Akwai wani malami da ya wallafa littafi ya kawo marayu wanda suka zama abin da suka zama a duniya. Littafin sunansa Al'aitam Lahum Daurun Fil Alam, wasu marayu da suka ba da gudunmawa a duniya. Ya kawo sahabbai marayu, ya kawo manyan malamai na musulunci marayu. Imamul Bukhari maraya ita so, amma jibi hidimar da ya musulunci. Alhafiz Ibn Hajar Asqalani maraya ita so, jibi hidimar da ya musulunci. Al-Imam Suyuti maraya ita so, jibi hidimar da ya musulunci. Al-Imam Shafi'i maraya ita so, jibi hidimar da ya musulunci. Ya dinga har ma waɗanda ba musulmi ba ya dinga kawo su, irin su Nelson Mandela ɗin nan, shi ma maraya ita so, jibi yadda ya zo ya yaƙi wajen kare 'yancin baƙaƙen fata da ƙabilarsa da mutanensa daga masu jajayen kunnuwa. Har ya ƙwato mutanensa 'yanci bayan ya shekara kusan 27 a gidan maza saboda kare abin nan ɗinsa. Ita saboda haka maraya in aka yi kyakkyawan kula shi wani abu yake zama. Ya kawo irin su Sheikh Ibn Baz, ya ce ya taso maraya tun yana ƙarami, mahaifiyarsa ta rasu, mahaifinsa ya rasu, kuma yana shekara 13 ya makance. Sai taso ga maraici ga makanta, amma da yake zuciyar tana da ƙarfi, a haka ya shiga makaranta, a haka ya je gaban malamai, a haka har ya zama babban malamin da ya riƙe jami'ar musulunci ta Madina. Har ya wuce nan ya zama shine shugaban majalisar malamai ta fatawa ta ƙasar Saudiya, har ma ya riƙe ta duniya. To da haka dan an ce kai maraya ne, kakka bari zuciyarka ta mutu. Ya kawo Ashek Aminu Shankiti, babban malamin nan na tafsiri mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, shi ma maraya ita so, sai da ya kawo marayu wajen 20 da wani abu. Akwai kuma wanda ya littafi Al-Yatimu Dariquka ila Aljanna, maraya shine hanyarka na zuwa aljanna. Ya zubo ayoyi, cikin ayoyin nan Allah ya faɗi al-yatimu sau 5 a cikin Alƙur'ani, ya faɗi yatiman sau 3, ya faɗi yatama sau 14. Wannan shi ya bayar da Allah ya ambaci maraya sau 23 a cikin Alƙur'ani. Akwai inda Allah ya hana a taɓa dukiyarsu, shine ma'anan fala taqhar wala taqrabu malal yatimi, kakku kusa da dukiyar maraya. In an ce wannan maraya ne, babansa ya mutu ko babarsa ta mutu ta bar masa kuɗi, a kulkaci kuɗin nan. In ka ci kuɗin maraya wallahi ka cuta balbal. Kuma yana daga cikin department da ya kamata a cikin kwamitin marayu a samar da department na yaƙi, domin marayu iri-iri ne. Akwai marayan da yana da kuɗi amma kuma wani ya danna kuɗin. To irin wannan ya kamata a ce muna da lauyoyi 'yan sa kai, waɗanda idan wani maraya ya zo ya kuka ya ce a babana ya ban mun kuɗi amma kuma wasu sun hau kai, to sai mu je mu sauke su daga kai. In ya ce wasu sun ci, sai mu makare wuyansu su amayo haƙƙinsa. So da haka wannan ɓangaren yana da muhimmanci. Akwai marayun da yanzu an cuce su, an zalunce su, an cinye kuɗin iyayensu da magadansu. To ya kamata a ce akwai kwamiti da ke ƙwato haƙƙin marayu. Shine Allah ya ce akwai ko? Eh, to kaga shugaba ya ce akwai ɓangare musamman wanda in ka san wani maraya da aka ci wa haƙƙi, haƙƙin ya ƙi fitowa, to ka zo wannan Relief and Organization Committee, akwai ɓangare na musamman, lauyoyi suna nan suna zazzara ido, jira suke kawai su ji an ci dukiyar maraya su je su karɓo masa. Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashuddahu. Wani gure ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Sannan ya ce kuma kada a takura wa maraya, kamar nan fa ammal yatima fala taqhar, kalla balla tukrimuna al yatim. Yace ku ba kwa girmama maraya, wala tahadduna ala ta'amil miskin, Yace ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa dhalika allazi yad'u al-yatim. Mai tunkuɗe maraya ibada kan haƙƙinsa, ko ya cinye masa haƙƙin, ko ya hana shi haƙƙin, ko ya zalunce shi, yana ciki. Sannan cin dukiyar marayu dama wuta balbalce. Allah ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Masu cin dukiyar marayu da zalunci, Allah ya ce suna cin wuta balbal ne, wa sayaslawna sa'ira, kuma za su ɗanɗana kuɗarsu a cikin sa'ira. Yace wabtalil yatama hatta iza balagun nikaha wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba. Ashe wannan ciyarwa da wannan tara kuɗi da ake a ciyar da marayu, a ciyar da masu ƙaramin ƙarfi, aiki ne da Alƙur'ani ya ce a yi. Manzo Allah ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza. Kun ga hakaza haka kenan. Yanzu tsakanin wannan ɗan yatsan da wannan akwai nisa, in ma ka buɗe shi ma, balle ka bar shi a yadda yake, tsakanin su ba rata ko? To manzo Allah ya ce haka za mu kasance a aljanna. Dan tsakanin kenan kawai, ba haɗewa kuka yi ba, amma dai akwai ɗan rata tsakanin ka da inda masaukin da za a maka, saboda ka tausaya wa maraya. Yanzu addinin nan ba addinin tausayi ba ne, ba addinin jin kai ba ne, ba addinin rahama ba ne, ba addinin kyautatawa ba ne. Imam Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito daga Sahal bin Sa'ad, ya ce kafilul yatimi, mai ɗaukan nauyin maraya, lahu, marayan yana da alaka da shi, auli gairihi, ko marayan na daji ne, na dawa ne je ɗauko, ana wa huwa ka hataini fil jannati, da ni da shi haka za mu kasance a aljanna. Shi ma Muslim ya rawaito da Malik, yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Yace man damma yatiman, wanda ya ɗauko maraya ya haɗa shi cikin ƴaƴansa, ko ya ɗauko maraya isa shi cikin bil ɗinsa na makaranta ko fayil ɗinsa na asibiti, ya ce wannan marayan duk sanda ya zo a duba shi ni zan biya, ko ya tafi makaranta da uniform ɗinka da littafi da kuɗin komai ni zan biya, ko kuma je kaka koyi sana'a ni zan ɗauki nauyi a koya ma, ko kuma da wankan sabulun wankanka da oman wankinka da rayuwarka gaba ɗaya ka zo da abincinka ka dinga zuwa gidana kana ɗauka. Bainal muslimina fi ta'amihi wa sharabihi, ka kula da abincinsa da abin shansa, hatta yastaghni anhu, har sai da ya wadata, wajabat lahul jannatu. Annabi ya ce wannan mutumin aljanna ta zama tabbas a kansa. Wannan Abu Ya'la ya rawaito shi da Tabarani da Imam Ahmad, yana cin Sahihu Targhib wa Tarhib. Wani gurin kuma atan nabiyu annabiya sallallahu alaihi wasallam rajulun yashku qaswata qalbihi. Wani ne zai ce ya Rasulullah, zuciyata ta bushe, ana wa'azi baya shiga, a ta faɗar Allah ni ban sani ba, a faɗi aikin lahira ba na iya yi, a faɗi aikin wuta ba na iya gudunsa, taimaka min ka gaya min abin da zan dinga yi zuciyata ta rayu. Sai annabi ya ce a tuhibbu an yalina qalbuka, kana son zuciyarka ta yi taushi, wa tudriku hajataka, kai duk ma bukatarka ta dinga biya ba sai ka je wani ba. Irhamil yatima, je ka ji kan maraya, wamsah ra'asahu, ka shafa kansa yaji yana da uba, wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi abincinka, yalin qalbuka, zuciyarka za ta yi daɗi. An ce Abdullahi dan Umar baya cin abinci sai an nemo maraya sun ci tare. In aka gama abinci sai ya ce a nemo maraya, kai akwai maraya can ku ce ya zo mu ci. To wata rana aka nemi maraya aka rasa, sai da ya gama cin abincin sai ga maraya, sai ya ce a je a yi masa abinci mai daɗi kuma a haɗo masa da zuma. Aka ba shi, ce to kaga wannan da muka ci bai fi wanda ka ci ba, to mun saka maka da wannan da mu samu damar ci da kai ba. Sahabbai sun san darajar abubuwan da annabi yake faɗa suna aikatawa. Yace yalin qalbuka, zuciyarka za ta yi taushi, wa tudrik hajataka, buƙatarka za ta biya. Yace as-sa'i alal armalati wal miskin, duk wanda yake ɗaukan nauyin mace mara aure bazawara, wacce ko dai mijinta ya rasu ya batta da 'ya'ya, ko ya sake ta ya batta da 'ya'ya, to a kai shi kotu, in sakinta ya batta da 'ya'ya baya bata abinci, in kuma mutuwa ya to sai a zo mu ɗauki nauyinta. Wal miskin, da mai ɗaukan nauyin talaka, kal mujahidi fi sabilillah, matsayinsa ɗaya da wanda ya ɗau takobi ya tafi yaƙi. Wa kallazi yaqumul laila wan nahar, matsayinsu ɗaya da mai azumin rana mai tsayuwar dare. Da haka in ba za ka iya tsayuwar dare ba, zo ka shiga kwamitin marayu.
Ai ta wannan gwagwarmayar ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, magani, ceto, waye, to ya fi maka tsayuwar dare da za ka yi kai kaɗai, da ƙiyamun lailin ka kai kaɗai, da ma fita jihadi ka ɗau takobi ka ce za ka je kashe mutane wanda ma ba a so a kashe su yanzu, har a yi musu wa'azi su musulunta. Saboda haka Allah ta'ala ya ce fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila, shi kuma mai tambaya. Tambaya a nan iri biyu ce. Akwai mai tambaya ilimi, bugu ya ce a karama kalla ina da fatawa, ka ce kai ba fatawa yanzu an rufe, yi haƙuri. Amma sa'ila mai tambaya ilimi, to falatan har kakka masa tsawa, ce sanda dare maka, ba a haka. Wa amma sa'ila, akwai kuma wanda zai matsu zai ce da Allah taimaka min da Allah da ɗan abin da zan ci abinci. To shi ma falatan har ka ce kai ba jiya na baka ta kai wancan ba, ka ce ai jiya na baka, Allah ya baka haƙuri. Irin abin nan da mata suke faɗa an yi bara a gida su ce Allah ya baku haƙuri. To Allah ya baka haƙuri din ya fi daɗi, qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha. Izal judu lam yurzaq khalasan min al aza falal hamdu maksuban walal malu baqiya. Ka gaya wa mutum magana mai daɗi ma fi ka bashi ka zage shi. To shine ma'anan wannan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ita ko ni'imar da Allah ya maka to ka zantar da ita. Ma'ana ka ce Allah ya same ni maraya ya tattaro ni ya riƙe ni. Allah ya same ni bani da shari'a ya bani shari'a. Allah ya same ni talaka ya azurta ni. Sannan ba zan ci mutuncin maraya ba, ba zan wulaƙanta mai tambaya ba. Shine zantar da ni'imar da Allah ya maka. Iza ataka Allahu malan falyura athara ni'matillahi alayka wa karamatihi. In Allah ya baka kuɗi ana so a ga alama, ka ci ka sha kai sutura, ka ba wani ma ya ci ya sha ya sutura. Shine arziki fa. Ba wai ka ɓoye ba, ka tara ba, ka riƙe ba. Shine Allah ya ce amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ana nufin ko annabta ko Qur'ani ko kuma dukkan ni'imomin da Allah ya maka ka zantar da su, ka gaya wa mutane. Fa haddis, ka zantar, ka faɗa, ka yi wa mutane bayani. To Allah ya sa mu dace. Nan shine ƙarshen wannan sura. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure kuma Allah ya yafe mana. Abinda aka faɗa na ayi Allah ya ba mu ikon yi, wanda aka faɗa na kure kuma Allah ya tsare mu. Na
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and